Salatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Majalisun mu kenan na 18, ci gaba da karatun littafin Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na alqadi wato Abil Fadl Iyad Al-Yahsubi Al-Maghribi kuma Al-Masri a lokaci guda, wanda Allah ya karɓi ran shi shekara ta 544.
sallallahu
Karatu ne wajen bayyana darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mukaman shi da darajojin da babu wanda ya kamo su ba kuma za a kamo su ba. To akwai gabar da muka riga muka kai za mu ɗora kai, amma kafin haka akwai daga cikin ɗalibai zai sanar da 'yan uwa da wannan saƙo ke kaiwa zuwa gare ku kai tsaye, bukatun wannan majalisi da abubuwa na bukatu, tunda zamani ne na tura saƙonni, ko ba haka ba? To kuma dole sai da abubuwan da suka zama to lazimi. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ana ji ko?
Na'am, insha Allah. Saƙo ne daga kwamiti na media ƙarƙashin jagorancin babban limaminmu na masallacin Sahaba. Za mu isar da shi kamar haka. Domin kawo muku ingantattun wato karatuttuka na majalisin Sahaba, musamman karatuttukan babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Usman hafizahullah ta'ala, muna so mu ƙara inganta ayyukan kamar haka, musamman ta ɓangaren network. Akwai network da yake Starlink, yawanci yanzu da shi ake amfani. To muna so ga waɗanda Allah ya hore musu su zo su kafa mana shi a masallacinmu na Sahaba insha Allah. Ya fi kowane irin network ƙarfi da kuma inganci da kuma quality. Saboda na tabbata masu bibiyar karatuttuka ba iya namu ba za su ga ana ɗan samun tangarɗar network. Wannan insha Allah ta'ala muna ga aka sa shi to an wuce wannan gaba. Sannan Airtel subscription ɗinmu da MTN subscription ɗinmu su ma dai sun ƙare. Muna ƙara tallata ma 'yan uwa kan cewa ga dukkan wanda Allah ta'ala ya hore masa sai ya yi ƙoƙari ya tuntuɓe ni, shugaban media committee, insha Allah ta'ala. Ga nan ba ta kamar haka: 08069770711 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa malamin lafiya da nisan kwana da aminci da tsari. Allah ta'ala ya ji kan magabatansa, Allah ya ja kwanansa cikin aminci, Allah ya tsare shi daga dukkanin sharrin masu sharri, Allah ya ƙara lafiya. Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khairul jaza wa ahsana ilaikum. Ko shakka babu sako irin wannan ga ku ƴan uwa da kuke ta bibiyan karatuttukan mu, tafsiri, nasa'i da yawan addu'o'inku. Har wani lokaci nakan ce Allah kai ne mai kayanka. Waɗannan bayi da ka kaddara suke mana don alkhairi kamar ba ma cancanta ba, amma kyauta ce daga Ubangiji. Har wani lokaci in nace zan samu lokaci in ba da amsa jazakallahu khair, sai ga abin yayi yawa. To da haka duk wanda ba mu ce misali mun gode ba ko liking ba, ai haƙuri, ai Allah ya gode maka ai. To wannan kyakkyawan fata da kuke yi, kun ji sako. Akwai buƙatar ku shigo ku sai kuma hannun jari a kamfanin Ubangiji wajen tura wannan saƙonni, ba ma a Najeriya kaɗai ba, a wajen Najeriya, saboda ji ake a ƙasashe na duniya da yawa. Abin da ke nuna maka ragal an yi, in ka dinga ganin musharakan mutane da comment sai ka rasa ma adadin, wanda inda jama'a za ka tara a gaban ka ba za ka iya ba, ba kuma kai kake yi ba, Allah ne ke kayan shi. To saboda haka muna roƙo Allah ya ƙara tsarkake niyyarmu, ya tsarkake zukatanmu, ya karɓi dukkanin ayyukan malaman sunna wanda ga sunan ba dare ba rana suna ta yaɗa saƙon alkhairi. Allah ya tsare mana su gaba ɗaya. Da haka kamar da kuka ji, ku yi maza maza ku tura taimakon ku, ka zo ka sa mana wannan abin da ya faɗa a masjidin Sahaba, saboda abin ya tafi da quality, ya dace yadda ake buƙata, da kuma subscription da ya ce ainihin abin nan, wato yankan abincin data ya ƙare, to a siyo saboda ayyuka su ci gaba da ɗorin da ya kamata. Allah ka datar da mu. To za mu tashi ne har yanzu muna alfasl rabi ko?
Na'am.
To bismillah.
Waye kai waye kamar ka.
Na'am. Waye kai waye kamanka? Ko za ku faɗa wannan karo?
Waye san asali ya naka?
Ku faɗa mana.
Waye kai waye kamar ka? Waye san asali ya naka? Waye samu yabo irinka?
Ya sala.
Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi kama ya
Za mu sa kafar da ɗaya da kai. To Allah ya muku albarka.
Amin.
Iqra mal.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الواسط: أي يحلف لك بهذا البلد الذي شرفته بمكانك فيه حيا وببركتك ميتا، يعني المدينة. والأول أصح لأن السورة مكية.
وما بعده.
وما بعده يصححه قوله تعالى: حل بهذا البلد.
نعم.
ونهوه قول ابن عطاء في تفسير قوله تعالى: وهذا البلد الأمين. قال: أمنها الله تعالى بمقامك فيها وكونه بها، فإن كونه أمان حيث كان فإن كونه أمان حيث
Da ya ce kaunuhu a kuskure ne. Fa inna kaunahu ya kamata.
فإن كونه أمان حيث
Nasiba ce.
نعم.
Wa mu'akkida.
أمان حيث كان، ثم قال حيث كان، ثم قال تعالى: ووالد وما ولد. من قال أراد آدم فهو عام، ومن قال فهو إبراهيم، وما ولد فهي إن شاء الله تعالى إشارة إلى محمد صلى الله عليه وسلم، فتتضمن السورة القسم به صلى الله عليه وسلم في موضعين.
صلى الله في موضعين، ما شاء الله. وقال الواسط، الواسط يعني أي يحلف لك بهذا البلد، yake cewa duk dai ma'anar la uqsimu ko ma'ana Allah yana rantsuwa, ya halifu laka, yana rantsuwa laka saboda bayyana kimarka da darajarka da matsayinka ya Rasulullah. Da wannan gari alladhi sharraftahu bi makanika fi hayya, wanda garin kai ne kama daga darajar shi, haka Allah ya nufa a dalilin samuwarka a cikin garin. Wato kenan Makka yani ta kasance musharrafa bi tashrifin nabi iyaha kenan. Samuwar shi a garin ne ya kasaba ma garin wato matsayi da kima da daraja. Shine abin da zaka fahimta daga maganan alwasit. Hayyan, kasancewa kana raye ciki, wa bi barakatika maitan, kuma a dalilin albarkarka ko da dai ka koma zuwa ga Allah. Maitan, kana mace, duk da haka darajar ka na nan da kimarka. To amma ai makwancin shi Madina ne, alaihi salatu wassalam. An gane ko? Usman ya ce wal awwalu asah, magana ta farko ita ce ta farko, ana nufin da Makka ne. Li'anna surata makkiyatun, saboda ita sura din ai Makkiya ce. Wa ma ba'dahu yusahihuhu, abin da ya biyo baya da ya ce wa anta hillun shike karɓa Madina ake nufi ba, dan ya ce wa anta hillun hala kaunika hayyan bi hadha albalad kenan. Araftum?
عرفنا.
Na'am. Tunda ya ce hillun bi hadha albalad. Wa nahuhu qawlu Ata fi tafsir qulta, kwatankwacin wannan magana, maganan Ata.
ابن عطاء.
Ata ibn Abi Rabah.
ابن عطاء.
Na'am.
قول ابن عطاء.
Qawl ibn Ata, na'am. Cikin tafsirin faɗin Allah inda ya ce wa hadhal baladil amin, da wannan gari amintacce, ai suratul Tin kenan. Qala, sai ce ammana Allah ta'ala bi maqamihi fiha wa kaunihi biha, ko yawa, fa inna kaunahu amanun, wato Allah ya aminta wannan gari na Makka bi maqamihi, a dalilin kasancewar annabi a cikin Makka din, ka gane ko? Wa kaunihi biha, da kuma kasancewar shi tare da ita, fiha biha da bambanci.
نعم.
Kaunuhu fiha hada zarf. Kana mawjudan fi Makkata.
نعم.
Amma biha tufidu al-ilsaq, anta mulsaqun biha, ko kuma Makka mulsaqatun bik, an raba ta da kai. Araftum?
Duka fuskokin guda biyu. Fa inna kaunahu amanun, kasancewar shi a Makka security shine aman.
Na'am.
Haithu, ganin cewa duk inda ya kasance. Sannan Allah ta'ala ce wa walidin wa ma walada. Ina rantsuwa da mahaifi da abin da ya haifa. To wane ne wannan ne? Wanda ya ce ana nufin Annabi Adamu ne shine walidin, ta wannan ya zama gamamme ai. Domin Annabi Adamu shine baban ɗan Adam gaba ɗaya.
Na'am.
Shi yasa kowannen mu ana kiran shi ɗan Adam. Har akan ce bil Adam. Suka ce akwai equation yani guda huɗu, wato lissafi. Allah ta'ala sai yayi halitta ba uwa ba uba. Annabi Adam ke. Waye baban shi? Wace ce uwar?
Babu.
Kowa sai da ce dan To shi Adam dan wa?
Adam.
Dan babu. Allah ne ce kun fayakun. Inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam. Khalqun thumma qala Ya Allah.
Kun fayakun.
To da Allah yayi ga mutum ba uwa ba uba, kuma sai yayi ga uwa ga uba. Mu kenan. Ka dubi contrast din. Shi ne suka ce wani irin equation ne Allah ya tsara na wani. Komai na Allah da hikima. Ga ubanmu ba uwa ba uba. Tama ga mu ga uwa ga uba. Saura biyu sai aka yi ga mai uba ba uwa. Suka ce kamar na Hawa. Waye babanta to?
Adam.
To daga jikin shi aka ɗau. Wa khalaqa minha zawjaha. Impliedly sai ka ce okay, shine kamar babanta ana kamar nace. An samu uku ko? To sai kuma aka yi wani ga uwa ba uba. Shine wa? Ya Allah. Allah shine Al-Hakim. Ka gani ko? Sai waɗannan bayin Allah dan ya nuna maka wallahu ala kulli shay'in qadir. To nan da Allah ya ce da abin da Allah ya halitta da mahaifi da wanda aka haifa, wannan amin ne. Wasu suka ce ana nufin Annabi Ibrahim ne. Wa man qala, duk wanda ya ce huwa Ibrahimu, Annabi Ibrahim ne, wa ma walada, da abin da Ibrahim ya haifa, aw bayan ma manzon Allah ya shigo ciki. Ko kuwa?
Na'am.
Domin shi yana daga cikin jikokin Annabi Ibrahim.
Na'am.
Larabawa annabawa duka duka guda nawa ne? Larabawa annabawa. Suka ce akwai Annabi Hudu, Balarabe ne. Nabi Salih, Annabi Shu'aib, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu sukan ƙara Annabi Ismail. Ta ce Annabi Ismail alayhi salatu wassalam zaka ce bakan ane ne a lokaci guda kuma Balarabe ne. Daga kan ana, saboda Annabi Ibrahim aka haife shi A Ur, Ur, Chaldees, a Chaldea, a Mesopotamia, Iraq kenan.
Kana'an.
Zamanin wannan sarki na Marud ibn Kana'an, mai gigiwa ɗaya, mai rawan kai. Da ya ce ana uhi umit, ni ma ina rayawa ina kashewa. Sai ce to fa inna la ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafara. Sai ya faɗi ka. Ce to ka bar min ƙasa. Haka Ibrahim sai hijira, ya bar Mesopotamia, sai tafi Palestine, amma ya da zango a Masar. Shi da matarsa na Nasara, inda har sarki din ya so yayi abin da yake ba daidai ba, ya ga kuma ba daidai ba. Ƙarshe sai ya ɗauke ta, tun da ita na Nasaratu, ai ba ta haihuwa. Sai daga baya. Shi wannan sarkin sai ya ce to ga wannan yarinya Hajara na baka a matsayin sadaka, concubine. Sai ta samu ciki. A sai kishi ya tuƙowa na Nasara, ta ce kai za ta ƙwace gari ke. Wai kishi kumallon
Mata.
Ta ce da shi gaskiya bana so na ganta, ka ɗauke ta ka raba ta da wannan ƙasa. Na Ibrahim ya ɗauke na Hajar sai kai ta Paran. Na ce Paran, ina gaya muku abin da suka faɗa a Bible ne. A cikin the book of Genesis da Exodus, Paran, ai Paran ita ce Makka ai. A cikin littafin Ezekiel a Bible suka ce in the land of Becca. Inda ka jin nan Becca.
To kuma ai sunan Makka Bakka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi ko ce bi Makka la Bakka. Na gaya muku saboda zumunta tsakanin ba'un da mim, ana kiran suruful itbaq Bakka. To da haka sai ajina na Hajara a wurin biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal ya juya. Ta ce ka zo ka bar mu a wannan wuri ya Ibrahim? Allahu akbar. Bai tanka mata ba. Sai ta ce Allahu amaraka bi hada? Ko dai Allah ya ce wallahi Allah ne. Ka san me ta ce? Ta ce idan wallahi Allah ba zai tozarta mu ba.
Allahu akbar.
Shi yasa ɗazu muka yi mata lakca mai taken nazari kan wasu mata a tarihi. Muka ce farko tukun muka ɗauko na Hauwa, muka gangaro sai na Sara, sai na Hajar, sai maman Annabi Musa mai suna Yukhad ko Yukhabid sunanta, ‘yar gidan Lawi ɗan Annabi Yaqub, sai kuma ainihin ‘yar uwar Annabi Musa, wa qala li ukhtihi qussihi, sunanta Maryam. Sai kuma muka taɓo almashita, matan nan mai tajewa ‘ya'yan Fir'auna gashin kai, da Fir'auna ya sa aka sa ta a cikin kamar a shasha buhu da ita da ‘ya'yanta, aka samu duro na ruwa tafasasshe sa ta a cikin rufe, haka aka dafa ta fata daban. Fir'auna cikakken ɗan iska ne. Fir'auna?
Inna fir'auna
A abin da ya kamata ka faɗa ki. Inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a. To shine wai je ki ga wa matar shi na Asiya, ai kin ga abin da mashi za ta yi, kin ji ki tace amma kai ko ashe la'ananne ne. Yace au, kima kin imani? Ce na imani. Kuma abin da ya janyo ma mashita ta zo tana ma yarinya kum, sai kum din ya faɗi, sai ta ce bismillah ta isa man kafara billah, da sunan Allah wanda ya kafirce ma Allah butulu ne. Sai ƴar Fir'aun ta ce wa kike nufi, babana ko? Ce wa ke maganar babanki? Na nufin Allah rabbi wa rabbu abiki. Wai shine ta da hankalin shi. Ashe bai sanna na Asiya tuntunan ta yi imani, ta yi imani, ta ce baka tsoron Allah. To shigo da muka da wannan a taƙaice, ba ina so mu faɗaɗa ba ne. Kawai dai annabin Allah Ibrahim, ai dalili inda aka haife shi, inda ya taso, inda ya fito da matar shi, kaji connection din da muka ambaci mataye. Kuma wannan ya nuna maka tarbiyya irin tana nasara. Duk mutum yana buƙatar mace za ta taimake shi akan abin da ya sa gaba. In ba abin da aka sa gaba aikin banza ba ne. Ɗalibin ilimi yana buƙatar mace ɗaliba irin shi. Ɗauko min littafi kaza a cikin shelf, ta ɗauko maka. Ɗauko mujalladi na ainihin Al-Lu'lu' wal Marjan, ta ɗauko maka. Ɗauko min Alfiya na Ibn Malik. Aka ɗauko ‘yar boko tana dibi-dibi ta kasa gane misali. To, ko kai ne in makeri ne, me laifi ga inda na ji garma can, da awar ciki can, da masaba can misali. Ai shi miji reflection ɗin mace reflection ɗin miji ne misali. Shi yasa masu cewa wai idan mutum ya auri mace in dai daga gidan sarakai ne ya ba ta abinci irin na sarakuna, daga gidan talakawa ba gaskiya ba ne. In ta zo matarka matarka ce, ta bar gidansu, an tara isuha. Ko ba gane ba ne? So ku kiyaye, kar ku yi irin wannan rashin adalci. To na Nasara ta taimaka ma Annabi Ibrahim. Allah ya ba ta halitta mai kyau, ya ba ta ginin jiki. Aka ce da suka zo Masar, sai aka je aka tsegunta ma sarki, aka ce yalla bai, to ai ka ji akwai wata mace sun wadda ta zo garin nan, ba wanda ta dace da shi sai kai. Matar wani? Matar wani ce. Shine aka ce ya ce to Hassan Sara idan muka je fadan shi ya tambayi alaƙar ki da nake ce ke ƴar uwata ce.
Karki ambaci mata don zai ƙwace. Amma aka ambaci dangantaka da jini yana kyalewa. Ba yaron shi bace. Suka ce wannan ne abin da Annabi Ibrahim yake jin tsoro, yana wai kamar yayi ƙarya ke. Amma da ya ganta sai kasa mallakan kai, sai kai mata hannu, sai hannu ya sandare. Tuntuni malam. Ya taɓa bayar Allah. Sai fara kururuwa, ta roƙi Allah, ki roƙa min wanda kike bautawa, hannu ya miƙe, ta roƙa hannu ya miƙe, sai sake mai da hannun kuma. Suka ce har karo na uku. To gaskiya na saduda. Ku ɗauke ta aljana kuka kawo min ba mutum ba. To shine ya ɗauki Nana Hajar ya bata a matsayin ta yi mata aiki, sai ita kuma ta ba Annabi Ibrahim ya maida ta sadaka. Sai ta haifi Annabi Ismail. Walidin wa ma walada ana nufin Annabi Ibrahim ne. Ai ko shine an dai zo gidan Annabi Muhammad ne. Domin ai dalilin da yasa Annabi ya sa ma Ibrahim al-Mu'azzam suna kenan, ce na sa mai sunan babana Ibrahim. Millata abikum Araftum?
Ibrahim.
Jamil. Da haka kenan malami suka ce ko da ma mutum ya ce ana nufin walidin wa ma walada ba Annabi Adam ba ne Annabi Ibrahim, to ai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ishara ne zuwa gare shi. Fatatadammanu sura, haka ne kuwa? Sai zamanto suran ta ƙunshi alqasama bihi, da annabin da aka rantse, wa walidin Annabi Ibrahim, wa ma walada shine Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Araftum?
Na'am.
Aure guda biyu. Na'am.
وقال تعالى ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. قال ابن عباس هذه الحروف أقسام أقسم الله تعالى بها، وعنه وعن غيره فيها غير ذلك. وقال سهل بن عبد الله التستري الألف هو الله تعالى، واللام جبرائيل، والميم محمد صلى الله عليه وسلم.
To nan wurin kusan malamai sai ya kawo ta magana. Yace to ai gashi Allah ta'ala ce alif lam mim. Alif lam mim suran da aka buɗe su guda nawa ne? Da alif lam mim guda nawa ne? A zaga Qur'ani su nawa ne? Surori nawa ne aka buɗe su da alif lam mim guda nawa ne? Ai shida ne. Na tsammani. Baqara, Ali Imran, sai wacce?
Ankabut. Ankabut.
Al-Ankabut sura 29, alif lam mim.
Sai Rum.
Rum sura ta 30.
Sai Luqman.
Eh?
Rum.
Luqman, a'a, ai Luqman sajid, a'a, Luqman 31, ita ma haka.
Sai Sajda.
Sura 32. Su ake kira ainihin iyalan alif lam mim. Haka kuma akwai wanda ana kiransu al-hawamim, wanda suka fara da hamim, hamim, hamim. Kuma dukkanin su harufa nawa ne? Alif, lam, mim. Fassaran da malaman sunna ke shi ne Allahu a'lamu bi muradihi. Wasu ka ce ai Allahu lamal mushrikin. Wannan takallufi ne. Alif Allahu, lam lam, wai Allah ya zargi mushrikai. To amma nan shi ba ma wannan ya kawo maka ba. Sai fito da mum yana nufin manzon Allah ne. Araftum? To Allah ta'ala ce alif lam mim. Ko? Zalikal kitabu, wancananka littafi. Ai hadal kitab. Sai ce yayi ishara da zalika ne li bu'di uluwihi wa li bu'di makanihi, tare da gashi kusa. Littafin nan la raiba fihi, babu kuskundo. In ka so ka ce babu shakka. Fi hudan lil muttaqin. To ku duba akwai wasu digo-digo guda uku. Laraba akwai ɗigo uku? Fihi fa.
Nan ma akwai.
Me malaman rasami suka ce game da irin wannan alama? Shine in ka ce alif lam mim zalikal kitabu la raib fi hudan lil muttaqin. Kar ka tsaya. Tunda ka tsaya la raib, ko kuma ka ce zalikal kitabu la raiba fi Hudan lil muttaqin. Ba za ka ce la raib fi ba. Araftum? To hudan lil muttaqin, Qur'ani shiriya ne amma ga masu tsoron Allah. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Wannan bakara kenan 1 zuwa 2. Qala ibn Abbas, babban malami Abdullahi dan Abbas, Allahu akbar, Allah ya ƙara yadda gare shi. Yace hadhihi al-huruf, waɗannan harufa na rantsuwa ne, aqsama Allah ta'ala biha, da Allah maɗaukaki ya rantse da su, wa anhu wa an ghairihi fiha ghairu zalika. Ya rantse da su, wa anhu kuma wannan abu daga gare shi ne, kuma ya kai ga girmamawan ga wani shi wanda ya cancanta, ba wannan din ba. Wa qala Sahlu ibn Abdullah Tustari. Tustar ɗaya daga cikin wurare ne, fortress da aka yi yaƙi sosai a yankin Iran, musulunci maban saraka ɗan garin ana kiran shi Tustari, nasaba ce. An gane kusance nan ne aka je aka ga wai kabarin Annabi Daniyalo, Allahu alam. Sai ke ce walam yansibhu ila Sahlin, ka karanta kuwa?
الألف هو الله.
Yawa, ya ce al-alifu Allah ake nufi. Allam Jibril, wal mim Muhammad. Ya fito maka da cewa dai sunan Annabi yana da matsayi hatta a wannan janibi din. To bismillah.
وحكى هذا القول السمرقندي ولم ينسبه إلى سهل، وجعل معناه الله أنزل جبريل على محمد بهذا القرآن لا ريب فيه.
To shi kuma kaga abin da Samarkand ya faɗa. Samarkand ai yanki ne. Tana cikin Caucasus a yanzu, cikin Mawara an-Nahar, yankin Russia. Shine suke kira al-mantiqatul Qawqaziyya, the Caucasus. Yankin Imam al-Bukhari, yankin makarancin nan jarumin Qur'ani Zaki Dagestani, tun Dagestan. Tana cikin Russian Republic a halin yanzu. Sabanin Georgia, ita ta yage. Cece ne amma tana ciki. Dan ka san wurare ne da wato saƙon manzon Allah ya kai wurin. Sahabbai ne kuma suka hana ido bacci suka kai saƙon nan wurin. Allah ya ƙara yadda a gare su.
Amin.
Yake cewa shi Imam Samarkandi walam yansibhu ila Salin, shi kuma ga tashi fassara, amma bai danganta daga Sahal ibn Abdullahi Tustari ba fa. Waje alama ya ce kaga ma'anarsa shine Allahu shine a ɗin nan. Anzala Jibrila ala Muhammadin. Allah ya aiko mala'ika Jibril ga Muhammad. To ne haka ne, ina a din? Anzala.
Allah.
Ina lamun? Jibrila, Lamun ɗin ƙarshe.
Jibrila.
Ina mimun? Muhammad bi hadha alquran la raiba fi.
وعلى الوجه الأول يحتمل القسم أن هذا الكتاب حق لا ريب فيه، ثم فيه من فضيلة قران اسمه باسمه نحو ما تقدم.
Yake cewa a bisa samfuri na farko in muka ɗauka fuska ta farko, yahtamilu alqasam, rantsuwar tana ɗauke da ma'ana cewa anna hadha alkitaba, wannan littafi Qur'ani, haqqun, ai gaskiya ne, la raiba fi, babu kuskundo ko shakka tattare da shi. Thumma fi, sannan rantsuwar kuma a cikin sa akwai falala, abin da ake kira falala na dalalatu qiran, tunda ainihin sunan shi da sunan shi, misali yanda ya gabata. An gane ko? Na'am.
وقال ابن عطاء في قوله تعالى قاف والقرآن المجيد، أقسم بقوة قلب حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم، حيث حمل الخطاب والمشاهدة، ولم يؤثر ذلك فيه لعلو حاله. وقيل هو اسم للقرآن، وقيل هو اسم لله تعالى، وقيل جبل محيط بالأرض، وقيل غير هذا.
Ibn Ata yake cewa ai gashi Allah ya ce qaf wal Qur'an al Majid. Harufan nan da ake kira yankakkun harufa su guda nawa ne?
Waɗanda aka buɗe Qur'ani da su, misali alif lam mim uku, kaf ha ya ayin sad biyar, nun ɗaya, sad ɗaya, duka da guda nawa ne? Ku lissafi. Harufa nawa ne? Al-muqatta'at, al-huruf al-muqatta'a, the abbreviated letters, su guda nawa ne? Sun ce duka duka su 28. An yi amfani da su aure 14, in ban manci calculation ɗin ba. Wasu guda uku ne, misali alif lam mim. Wasu biyu ne, ha mim. Wasu biyar ne, kaf ha, haka ne, ya ayin sad. Wasu kuma masu ainihin gaba ne, alif lam mim ain sin qaf. Ga alif lam mim, ga ain, wa hakaza. Aka buɗe ƙur'ani da su saboda a nuna maka mu'ujizar wannan littafi. Ku Laraba kuna takama da magana, to ga wata magana da ta shallake fasahar ku. Kuma bilisanin arabiyyin mubin. Ina. To sai yake cewa qaf. Allah ya ce qaf wal qur'anil majid, sad wal qur'an dhikr, yasin wal qur'an al Hakim. In ya faɗa sai kawo abin da ya rantse. To Allah aqsama bi quwwati qalbi Muhammad. Nan Allah ya rantse ya ce da ƙarfin zuciyar masoyin shi Annabi Muhammad. Dan ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Zamu baka zance mai nauyin gaske, Qur'ani. To in babu ƙarfin zuciya ai ba za ka iya. Shi zaka ga namiji Allah ya bashi ƙarfin zuciya gurgurdan hali saboda ɗaukan matsalolin gida. Za ka bar wa mace ba. Haka masu sakarwa mata ragaman gida kuna zalunta su. Ita nata assignment din, ita ke goyon ciki. Kai kana goyon ciki ne kai? Wa ke shayar da nono? Yaro fitine ta da kuka amma tana dariya tana farin ciki. Kai ba za ka jure ba. So ka batta kowa, kowa akwai nashi. To namiji sai aka bashi misali ƙarfin zuciya. Suka ce ka kalli ma anatomical structure ɗin shi. Sai aka tara ƙarfin a ƙirji, kaga yana tafiya ka misali. Ita kuma mace fa sai aka bata balance a baya, mana wurin za ta ɗauki yaro kenan. Ya Allah Allah. Aka tsiro mata da halittan da ke nuna adireshin mai cin wannan abincin yana zuwa in kika yi aure, nono. Amma sai ki zama ballagaza kina tona wani ƙirjin ki nono. An yi ne ba dan wannan shirman ba, bayar Allah. Mai buƙatar nonon yana zuwa. Shi yasa babu ruwa a nonon sai an haihu tukun. Haka likitoci suka ce da mu. Shi komai Allah ba abun wasa ba ne. Amma sai ga mutum ya shallake ya ja shiga shirme, ga ta fito ita tsaro ne kyau ce, ana beauty contest. Your beauty called ugliness contest. It's not beauty contest, ugliness contest. Ai kanki ki riƙe ubangijinki malicci. Wannan kayan halitta ba na kowa ba ne sai wanda ya biya sadaki aka ce aure ya tabbata. Allah ya ƙara mana ganewa. Saboda haka ma'ana me yasa na kawo wannan magana, ƙarfin zuciyar annabi. Annabi ce ƙarfin zuciya na maza ne, mata kuma gana su yanayi. To shi sai ya fahimci ai qaf ɗin nan rantsuwa Allah ya da ƙarfin zuciyar masoyin shi Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Haythu hamala al-khitaba, tunda ya jure ma al-khitaba al'amura masu wahalan gaske. Wal mushahadata, da irin abin da Allah ya nuna masa. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Ya ga mala'ika Jibril a wata saukan da fuka-fukai 600. Wannan ai ba za ka iya juriya ba in ba dan annabin Allah ba ne. Kun gane hikimar? Laqad ra'a min ayati rabbihil khalas. In baka da zuciya da kakkiya da Allah ya ba za ka iya ba.
Yace to ni a fahimta ta qaf ɗin nan ya rantse da ƙarfin zuciyar Annabi Muhammad. Araftum? Walam yu'athir dhalika fihi, abin da ya ganin nan bai rikita shi ba. Li uluwi halihi, saboda girman yanayin da Allah ya bashi. Ko kun san akwai wanda in ya ga cincirin da mutane bai sa sai rikice? Da idanu na wata rana a Saudiya ana dawafi, wata yarinya ma da ta duba ta ga masu dawafi sai ta ruga da gudu.
Allahu akbar.
Kwakwalwar ta kwance. Ba ta saba gani malam. Ba ta saba ba. Abinda kawai muka fahimta kenan. Wannan ka zo ka tara jama'a ka ce to zo kai magana, sai fara rawan kafa. Ya saba misali. To sai ya zamanto Allah ta'ala ya gina annabin shi. Yanzu kaga misali ka ɗauka likitoci a ce a zo a abin da suke kira dissecting the body, gawa a yi pieces ɗinta misali. Malam ba ƙarfin zuciya zai iya wannan gawa? To kila a mai training ne ya daure ya saba misali. Kuma ka iske jiki gawa a fitar da a karya ƙashi wanda shari'a ta hana. In ba dan dalilin muna son mu gano me ya kawo dalilin mutuwar wani saboda a magance ciwon ba. Malamai sun ma da fatawa bisa wannan dalili a yi daidai buƙata, sannan a mai da jiki a rufe, a kai jikin inda ya fito. Mina khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Araftum? To da haka ya jama'a sai ya zamanto ya ce shi fahimta shi kenan, rantsuwa ne da ƙarfin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin bai mishi wani tasiri ba. Waqila huwa ismun lil Qur'an. Ka karanta wurin? Wasu suka ce a kawai wannan qaf din sunan Qur'ani ne. Waqila ismullahi ta'ala lillahi ta'ala. Waqila ai sunan wani dutse ne mai sunan shi qaf. Jabalun muhitun bil ard, dutse ne da ya kewaye ainihin ƙasa. Waqila ghairu zalika, da sauran dai bayanai na ma'abota ilimi. Duk wannan bayani sai wanda kake da dalili ƙarara a kai. Ƙarara wanda babu shi kabashin da Qur'ani ya faɗa kawai. Shikenan. Na'am.
وقال جعفر بن محمد في تفسير والنجم إذا هوى أنه محمد صلى الله عليه وسلم. وقال النجم قلب محمد صلى الله عليه وسلم هوى انشرح من الأنوار وقال انقطع عن غير الله.
Ja'far ibn Muhammad wa kenan? Ja'far as-Sadiq. Muhammad fa Muhammad al-Baqir, limamin da suka ce na shida ko? Ya faɗa cikin tafsirin wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Sai ce ai wan najmi ɗin nan ana nufin manzon Allah ne. To wannan ba ma karɓar wannan tafsirin dan sai zama akwai takallufi ciki. Ina ne Allah ya faɗa haka? Ka iya samu wasu ce ai dama akwai tafsiri wanda yake ishari. A tafsir ishari tafsirin yan bid'a ne ko shakka ba. Wai ai ishara ce ake nufi. Ku sauka daga zahirin aya ku ce ana nufin abu kaza, ku ne ba ku gane ba. To dan me za mu gane shirme kuwa? Ko alqadi Iyad ya fassara ka sai mu ce akar makalla ba haka abun yake ba. Don da ba masumi ba ne shi. Ma muna karanta shi ne daga mahangar sunna. Araftum?
عرفنا.
Cewa da yayi wan najmi ana nufin manzo Allah ne sallallahu ina dalili? Annajmu idha hawa, annajmu ɗin nan ana nufin zuciyar manzo Allah ne. Wannan tafsiri ne ishari, ba ma karɓan wannan. Idhhab ila fir'auna innahu dagha. Ay ya lisani idhhab ila qalbi li'anna qalbi dagha. Wai da maka wannan? Wai ai symbolical tafsir ne. Shine at-tafsirul ishari yar manuniya. To daga nan suka batar da mutane da yawa daga hanya. Muko menene zuwa Qur'ani? Yaya annabi fassara Qur'ani? Shine mafita kawai. Kuma ba zai yi ka ce ba ruwanka da ainihin mai annabi ya bayani ka ce Qur'ani ka riƙe, wannan bata ce. Wala shak. To Allah ya kare mu daga bata.
آمين.
Saboda haka ya jama'a sai yake cewa annajmu qalbu Muhammadin. To idza hawa, wai hawa ɗin nan ai in sharaha min al-anwari, Wai zuciyar Annabi sallama ya buɗe, yayi tatas a dalilin haske haske. Da Hausa haske na da jam'i? Na kuma su cewa wai hasake hasake. La, haske na daga cikin sunan da ba shi da jam'i a wasan da muka sani. Amma hasake hasake, haskuna, haskoki, to kada dai ka ce iskoki kuma da kashi. Wannan ba daidai ba ne. Wato yake cewa abin da ake nufi, yani idza hawa, wato in sharaha min al'umur kenan. Wa qala, kuma ya ce ai in qata'a, yana nufin dai Annabi sallallahu alaihi wasallam in qata'a, ya katse, ya yanke gabarin kowa, ya tare agun Allah kawai. Kaga duk ma'anoni ne masu kyau, amma ka kawo da dalili, ba kawai kame kame, ishara ishara ba. Mun fahimce ni ko?
نعم.
Madalla.
وقال ابن عطاء في قوله تعالى.
Ibnu Ata ya faɗa inda Allah ta'ala yake cewa
والفجر وليال عشر. الفجر محمد صلى الله عليه وسلم، لأن منه تفجر الإيمان.
Shi ma wannan takallufi ne, babu dalili akai.
نعم.
Duk takallufi ne. Allah cikin alqadi Iyad.
آمين.
Mu karanta abin daga mahangar sunna. Ya annabi ya fassara wurin. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Haka annabi ya fassara wurin? Ai so ne muke so, son annabi da muke. To ai ba ka son shi da ra'ayinka, dan son ibada ne sai ka kalli magabata ya saka. In dai addinin gaskiya kake so. Saboda waɗannan bayanai na al-Imam al-Qadi, Allah ya rahamshe shi ya saka mai da alkhairi.
آمين.
Yani ba za mu karɓi tafsirin nashi ba, saboda ba la dalila alai, babu dalili akai. An gane ko? Eh, cewa wal fajr ɗin nan, ai al fajr ɗin nan ana nufin manzon Allah ne. Menene wajhu dilala? Sai ce li anna minhu tafajjar ko tafajjar al imanu. Li anna hadha ta'lil, zai baka illa ne. Dalili saboda minhu daga annabi ne sallallahu alaihi wasallam imani tafajjara ya bubbugo, yanda alfijiri ke kecewa haske bubbugo, da shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam wanda daga shine zuciyar ta buɗe imani ya fito. Wannan takallufi ne kamar da na faɗa, la dalila ala hadha tafsir. Ina duk da haka Allah ya saka mai da alkhairi kan iya, sai dai kowa ya faɗi magana a karɓa a iya aje mai, mu kalli abin daga wato mahanga ta sunna. Na'am.
الفصل الخامس.
Fasali na biyar.
في قسمه تعالى جده له لتحقق مكانته عنده.
To, fasali na biyar da malam zai magana kai shine rantsuwa da Allah ta'ala yayi jadduhu lahu. Jaddu a nan ba ana nufin wai kaka ba ne. Wato mutuntawa. Wa annahu ta'ala jaddu, yawa girma kenan. Saboda girmamawa gare shi. Litahqiqi makanatihi, na kuma ya ce litahqiq
لتحقق مكانته عنده.
A to ai ni ba kai sai ce ya kamata ya ce litahaqquqin ne ko? Na kuma ya ce Yawa, saboda tabbatar da makana, matsayi na annabi a gun Allah azza wa jal.
لتحقق.
Na'am.
قال جل اسمه: والضحى والليل إذا سجى. السورة. اختلف في سبب نزول هذه السورة، فقيل كان ترك النبي صلى الله عليه وسلم قيام الليل لعذر نزل به، فتكلمت امرأة في ذلك بكلام، وقيل بل تكلم به المشركون عند فترة الوحي فنزلت السورة.
To, a nan wurin sai sake ɗauko suratul duha. Suratul duha, yani Allah ya rantse da ad-duha. Ad-duha shine hantsi ai. Shi yasa muke da masallar duha ko sallar walaha in ji Bahaushe. Allah ya ce wad-duha, na rantse da lokacin hantsi. Wallaili, na rantse da dare, idza saja, idan ya lulluɓe duniya da duhun shi. Ko?
نعم.
To me ma'anar ya aka yi wannan aya ta sauko, me dalilin saukar wannan sura? Yace ikhtulifa fi sababi nuzuli hadhihi sura, Malamai sun ƙara ma juna karatu, sun yi sukuwa a fagen ilimi wajen fayyace dalilin saukar ita wannan sura. Faqil, ka duba, sai aka ce kana tarkun nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance wata ran ya yanke baya qiyamul layl li udhrin, saboda udhri, wanda tsayuwar dare ga annabi shi wajibi ne saboda matsayin ya kai. Qumil layla
إلا قليلا
nisfahu aw inqus. Ma ni da kai tsayuwar dare ba wajibi ba ne, amma kuma kar ka ba tsayuwar dare, musamman makarancin Qur'ani yana da nauyi, kar ka bari ya kubuce maka. To annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar qiyamul layl saboda wani uzuri, sai suka ce to sai fatakallamat imra'atun, sai wata mace ta yi magana, ita ce kuma matar Abu Lahabin, Ummu Jamil, ko muka ce Ummu Qabih ko? Yawa, ita ce Ummu Jamil da suke kiranta bintu Harbin, ‘yar uwar Abu Sufyan, sunanta Al'aura. Ta ce, awo, mutumin ya daina tsayuwar dare ne, muna je yana tsayuwar dare, Ubangijin ya manta da shi ne ko? Sai suka ce, akan wannan Allah ya saukar ya ce wa duha, ma wadda aka rabu wa ma qala. Allah ma wadda aka bai ban kwana da kai ba, wa ma qala bai ƙi ka ba, a yi mata raddin ƙarin. Suka ce dalilin saukar ita wannan surar kenan.
Na'am.
Eh, wannan ya zo cikin littattafan asbabun nuzul, an gane ko? Sannan kuma wakila aka ce a'a, abin da ya faru aka saukar da wadduha, takallama bihi al-mushrikuna inda fatratil wahyi. Wahayi yana zuwa malam shar, sai wahayin ya yanke. Suka ce ya Muhammad, ubangijin naka yayi ban kwana ne, ba mu ji sabon al'amari ba. An gane ko? To wannan kusan yafi kusa da abin da ma'abota ilimi suka tabbatar dalilin saukar ainihin ayar kenan. To sai Allah ya saukar da wannan sura, wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka har zuwa ƙarshe. Ina rantsuwa da ainihin hantsi da dare in ya lulluɓe duniya da wato duhun shi. Ma wadda aka, wannan shine jawabul qasam. Ubangiji ma wadda aka bai barka ba, bai ban kwana da kai ba. Sabanin abin da kafirai ke faɗi saboda wahayi ya yanke. Ai system ne, tsari na Ubangiji. Arabtum?
عرفنا.
To, ci gaba.
قال الفقيه القاضي وفقه الله تعالى.
Masanin fikihu alqadi Allah ya datar da shi yana cewa
تضمنت هذه السورة من كرامة الله تعالى له وتنويهه به وتعظيمه إياه ستة وجوه.
Madalla. Yace wannan sura suratul duha. Suratul duha tana cikin a wani aji za ka kai ta? Kasar al-mufassal? Mufassal daga ina ne? Mun taɓa yin karatu da ku ko? Ku kawo mu ji. Awwalu suratin Bila shatat. Haka daga cikin malam Magharibi yake cewa. Yace awwalu suratin min al-mufassali al-hujuratu li abas wa huwa al-jali wa min abas li akhir duha wasat wa min ne wa ma baqi qisaruha bila shatat. Qur'ani in ka kasa gida biyu akwai at-tiwal dogaye, kaga Bakara tana cikin at-tiwal ko kuwa Ali Imran tana ciki, An-Nisa, su dai guda bakwai ɗin nan ko takwas ne har zuwa Al-Anfal. To Anfal ba ta da tsayi sai aka haɗe ta da Tauba. Wannan ana kiransu at-tiwal, the longest Quranic chapters. Domin ai Bakara tana da kuma longest verse, aya da tafi kowace tsayi, aya mai tun da 82.
To daga nan kuma sai kashi na biyu, sai almi'in, waɗanda suke da ayoyi guda 100. Daga nan sai as-sab'ul mathani, ai Fatiha kenan. Wal qad atainaka sab'an wal Qur'an al-azim. To daga nan sai kuma mufassal. Mufassal su ne surun da bismillah ke yawan raba tsakaninsu. Yanzu dan Allah daga alamtara kaifa zuwa nasi zaka samu bismillah nawa? Da yawa.
Adadin surorin.
To, amma daga Bakara kafin ga bismillah shafi da yawa. To shi sa ake ce da su mufassal da segregated. Saboda bismillah. To sai suka ce mufassal din kuma sun kasu gida uku. Akwai dogayen mufassal, akwai matsakaitan mufassal, akwai gajerun mufassal. Shine baitin da ya kawo cikin karatun da muka yi da su a Zaria. Cewa awwalu suratin min al-mufassali al-hujuratu li abas wa huwa al-jali wa min abas li akhir ad-duha waqat wa ma baqi qisaruha bila shata. Cewa wasu malamai sun ce al-mufassal sun faro ne daga ainihin menene?
Hujurat.
Hujurat. Wasu ka ce qaf, daga nan har zuwa abasa. Waɗannan mufassal ne amma dogaye. To daga abasa zuwa wadduha su ne matsakaitan mufassal. Wa ma baqi qisaruha bila shatat. Abinda ya saura gajejerun su ne bila shatat. Tunda nan kake da inna atainaka. Mufassal ce amma ba ta da tsayi ai. Arabtun?
Arabtun.
To shine suke cewa idan ka zo daga duha zaka dinga yin kabara a ƙarshe, shine sirrin kabarbari da ake yi idan an zo karatun Qur'ani. Almuhim, wannan suratul duha ɗin nan haka ne ko?
Na'am. Na'am.
Eh.
Tadammanat hadhihi sura min
Wannan sura tadammanat ta ƙunshi, mun shiga wani ko?
Ƙarshen shafin fasali.
Wannan sura ta ƙunshi
min karamatillahi ta'ala
daga cikin karamomi na Ubangiji wato da ya yi ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wa tanwihihi bihi.
Watan da kuma ainihin in ka ce tanwi shine jan hankali. In ka ce nawaha Yusufu ala ahamiyati shuri, wato ya ja hankali shine tanwihi kenan. Shafi na nawa ne?
37.
37 ko? Na'am.
Wa ta'zimihi iyyahu.
Ta fuskoki shida. Yace suratul duha ta ƙunshi ƙara bayyana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskoki guda shida. Ba sani ko za mu iya shiga ba ko mu bari. Insha Allah za mu ji waɗannan fuskoki yadda malami suka fito da shi. To Allah ka dace da mu, Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka waffaka mu, Allah ka getta imanin mu, Allah ka haɗa kan al'ummar annabi akan daidai, akan gaskiya ba kan ƙarya ba. Ya rabbal alamin. Masu zuwa suna ta surutu wai musulmi ana kaza kaza ana makirstoci a Najeriya. Allah ya sani ƙarya suke yi. Mun je America suna rahoto, to Allah ya sani, Allah ya san ba gaskiya suke ba. Abin da ke faruwa wanda suka fi to ai musulmi ne, amma sun tsallake wasu na United Nation. To kuma sanatoci ku je ku karyata abin da suka faɗa. Allah ka kare mu daga sharri masu sharri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma tambayar dai ba ta shafi karatun nan ba, wani abu ne da na ɗan fuskanta ana yi, kamar irin comedy da ake haɗawa, za ka ga har na wani lokacin suna haɗa comedy, ko in ce Krista. Wani lokaci sai kana jin kana cikin kalla ko an turo sai ka ji sun ce Jesus, irin wani abu. Shin wannan abun yana da tasiri?
Ai kaga yaƙi ne ya same mu.
Na.
Allah ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta.
In istata. Ya kokin da fuskoki ne ta fuskar media ai wannan abin da ka faɗa akan kuma ai misali ne. Ku shiga ƙoƙarin system ɗin nan. Yanzu ni abin da mai damu na ya. Kun gane ko? Sai ka buɗe Qur'ani kana karatu. In dai za ka karatu sai ka hotuna na banza na sa. Kamar Qur'ani ne ake mai maka dariya. Na sani.
Wannan ake biyan su ai da yake advert ne wanda ya yana da irin wannan suna sawa shine suke sa abun ya zama free ai.
To ka ce Qur'ani? Qur'ani? To, wani lokaci sai ka ma kashe datar tukun ka sake kunna in ba ka son ga wani John ka ga wani. Amma dangane da abin da ka faɗa, kana kan kallo sai ga comedy an ce Jesus. Me ma'anar Jesus? Jesus shine Yasuwa. Yasuwa ai ya umarci. Ahmad Deedat akwai abin da yake cewa the Jesse Christ. Yahaya John. Yusuf ya Joseph. Yusha'u ya Joshua. Ko ku gane ba ne? Da sauransu. To Yesu Jesus. Annabi Isa ɗan Maryam mu annabi mu ne ai. Domin Qur'ani mai girma ya kira shi sau nawa? 24. Kuma muna da sura sukutun da guda saboda girman mahaifin na Maryam.
Na'am.
Suratu ne? Sura mai lamba nawa? 19. Ka karanta tun daga aya ta 16 har 34 akan na Maryam.
Na'am.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Har zuwa ƙarshe akan ta. To na da ka ce Jesus, ya danganta in ka ɗauke shi Allah ne, to mu a wani ba Allah. In dan Allah ne ba dan Allah ba ne. Saboda mu aqidar mu lam yalid. Cikin babu cikin the Book of St. Luke suka ce kai dan Allah ya ce thou say so. Haka ne kuka ce. A littafin mutum ya zama to dan Allah. Saboda haka Annabi Isa ɗan Maryam annabi ne na Allah, ruhun Allah ne, halittar Allah ne, bawa Allah. In kana da yadda za ka yi ka toshe wannan hanya, yana yiwuwa?
Ai da yake content ne suke creating, misali in an yi wani abu wanda zai nuna kamar nuna iko haka, sai wannan abun ne sai su faɗi wannan yawwa sai suke nunawa to irin wannan.
Madadin ka ce Allahu Akbar ba. To kai sai kai kafara a lokacin.
Na'am.
Sa a gama lafiya.
Allah kuma ya nuna maka mu tashi mu kware a fagen mu tura musu suna kallo su ga kafa.
Na'am.
Ba ka masa ai bacci muke aiki. Ni ba wani abu ne wanda ke shi ilimi ba shi da gari, ba shi da kabila, na wanda ya yi.
Na'am.
Kwakwalwa ce suka yi ok. Ga yan yahu yahu suka kware suke breaking duk wani abu da ana sai irin su. Amma mun ko mun saba da komai sun tsaro. Za mu yi sauƙi ka ga musulmi yana wow. Sai ka ce afiya? Ka ce ne wa? Kada kake da kafa? Wai kawai kai ka buge a dole kai ɗan ce mai ɗan ina. Ya Allah mu kiyaye. Saboda haka wannan abun idan ka yi sai kai kafa sai ka fara da shi misali.
Na'am.
Allah sai ai baka so. To kuma kila akwai amfanin da kai kake so ka samu. So a cikin ƙalubale ne mu tashi mu iya mu koya. In dai har Abbas ibn Firnas shi ya fara kirkirar jirgin sama kafin Wright Brothers su yi a Andalus, we can do it. Idan Ibn Bajja, idan Khwarizmi shi kirkiri lissafi a dalilin kai ke iya buɗe kwamfuta da mathematics Ibn Sina a san misali.
Na'am.
So abu ne quite possible buɗe makarantu mu iya ai abin da suke tsoro kenan kada ƙasashen musulmi su samu wannan ƙwarewa ɗin. Suke hana misali abin da ake kira wato fasaha kada kowa ya sani sai amma yau da gobe sai an sani saboda ilimi ba naka ba na wanda ya yi. Idan Allah ya raba mu da kasala kawai ya sa mu farka daga bacci. Fi su'al akhar wata tambaya?